Ina babar taki?
Ta ce mu za ta shiga makwabta ne yanzu.
Ta ce za ta shiga makwabta. Me ake yi a makwabta? Suna ko ɗaurin aure?
Wallahi ni dai baba ban sani ba, amma ce min ta yi za ta shiga makwabta. To amma dai ban sani ba ko ta yi wani waje.
Maimuna.
Na'am.
In kin san inda ta tafi ki gayan gaskiya. Dan ba ki gaya min fa za ta shafe ki.
Baba, ni fa ban san komai ba. Ni kawai ce min ta yi za ta shiga makwabta. Ni daga nan babu wani abu da na sani.
Kullum na zo ba ta nan, kawai ta tafi makwabta, to me ake yi?
Wallahi ban sani ba.
To za ta zo ta samun ai.
Yawwa, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ka dawo kenan.
Ban dawo ba, ina can. Kin san ma'anar sallama?
Ai na yi sallama, malam. Maimuna, ban yi sallama ba?
Kin yi.
Na ce baki ba, na ce kin san ma'anarta?
To.
To ma'anar sallama aminci, kuma babu shi tsakanina da ke. Shi yasa ba zan ansa ba. Daga ina kike to?
Dama.
Na ce daga ina kike? Ko ba kya ji ne? Na ce daga ina kike?
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Daddy, barka da fitowa. Daddy, Daddy, gaba ɗaya yau kwata-kwata na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗina nake yi.
To ina son ki buɗe kunnenki da kyau, ki kuma sa a mahangan tunani da basira. Don gudun tsunduma ko harara gefe, buɗe idonki sosai domin samun mafita.
Ina jin ka, Daddy. Mecece mafitar? A ina kuma warakar take?
Bilal Sada Soft App ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma, Daddy, me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store in Android ce irin tawa, ko kuma Apple Store masu iPhone irin taki kenan. Kina rubuta Bilal Sada Soft za ki ga manhajan, wato app ɗin da na gaya miki kenan. Kina saukewa, da zaran an gama registration, in dai a yanan gizo-gizo, to kawai ki ce kurkus kin zo kwalwar daka.
Ƙurin kuma, Daddy.
Tabbas, wasalam wa kitabi, ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne, ba a sha ni basilla ba, da me rai kan zuwa, bari ma ka gani, Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft, manhajar kiftawa da ido.
Ɗawainiyar sanya katin waya, biyan kuɗin makaranta da kuma API documentations.
Tare da Bilal Sada Soft za ka iya mai da katin waya zuwa kuɗi, duba sakamakon jarabawa irin su NECO, WAEC and JAMB, cable subscription, GoTV, StarTimes da dai sauransu. Bilal Sada Soft kenan.
Duk cikin sauƙi da rahusa ba tare da tangarɗa ba. Bilal Sada Soft, mu ne sahun farko, mu ne jaragama.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Yau oga, muna kusa da wajen. Amma kuma data ce take ta tsayawa wallahi.
Data kuma?
Eh. Amma oga, wannan wata kalar data ce na ga ta yi sauri haka?
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum? Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Komai zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Yadda kin kai waɗiyar wata za a wata ki, tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, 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 mijin yayata.
Salamu alaikum.
Ma fi sabilillahi malam, akan wani dalili zaka riga taka mahaifiyata tsawa?
Saboda na isa. Ai isa ce ta sa duk abin da kaga mutum yayi ya isa ne. Saboda ni na auro ta kuma zama na take, kuma na isa in mata tsawa.
Ok, dama na gaji da zamanta a wannan matsiyacin gidan naka. Zan zo in ɗauke ta.
Shikenan. Garin da za a ba a sautu. Ni ma dama na gaji da ita, na gaji da halayenta da irin abin da take koya wa 'yarta. Don haka in ka zo ka ɗauke ta sai ku je can bayan duniya ma. Ungo.
Hello mama. Ki haƙuri, bari yanzu zan tura za a ɗauke ku da gidan nan.
To shikenan.
Eh. Ki haƙuri, ki haƙuri.
Ina saurare.
Okay.
To kun gama magana? To ni ma ga tawa ta ƙarshe. Kar in dawo in tarar da ku a nan cikin gidan ko wani tarkace naku. Duk abin da yake naku ne ku ɗauka ku fita. Idan ko ba a yi haka ba, to za a haɗu da matsala. Kuma ki tarkata ki tafi da wannan shagwaɓaɓɓiyar taki da kika lalata ta, kika lalata mata tunani. Take bin ki sau da ƙafa akan abin da kun saɓa wa Allah, kun saɓa wa hankali.
Tafi nono fari.
Ahmad.
Na'am Umma.
Ina so ka gaya min gaskiya tsakaninka da Allah. Me ya haɗa ka da mahaifiyar Maimuna?
Wallahi Umma, ba abin da na yi mata. Abin da ya faru shine kawai na shigo cikin gida na ga ta shigo ta kama Zainab tana ta dukanta. Ne mata magana ta ƙi bari. Dan takura shine ta zo ta ɗauko amma uwa za ta dake ta fa sosai, sai na shiga tsakiya na hana. Wai wannan dalilin kawai ta sa ihu wai na dake ta, na sa na ɗauko abu na buga mata, na yi waye na yi waye. Na rasa me zan ce mata shine ta fita.
To haka aka yi? Ka tabbata?
Da gaske abin da ya faru kenan mama, kin san ba zan taɓa miki ƙarya ba, kin san tsakanin mu da ke ai babu haka.
Na sani baka min ƙarya. Dama abin da ya sa ni tambaye ka gaya min gaskiyar abin a warware saboda a shawo kan matsalar nan a kawo ƙarshen ta. Ba na so a dinga cewa ana abu kaza ana ta abu kaza kaza tsakaninka da ita. Tunda ai kaga ita ma uwa ce a gare ka.
Haka ne Umma, wallahi abin da ya faru kenan.
Shikenan, ina so ka kasance mai gaskiya da riƙon amana a duk inda za ka yi rayuwa. Kar ka zama mai zaluntar wani. Dama halinka ne, to ka ci gaba da yi.
Shikenan.
Allah yi albarka.
Amin mama.
Kuma duk wani mai neman ka da sharri, Ubangiji Allah ya mayar masa aniyarsa kansa.
Amin amin.
Eh, Allah ya tsare ka daga dukkanin sharrin masu sharri.
Amin ya Allah.
Yanzu ina Zainab din?
Tana cikin ɗaki.
Allah sarki biyar Allah, mu je in ganta.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Allah sarki baiwar Allah. Ka gama bacci take yi.
Ta samu bacci.
Allah sarki abin tausayi. Ubangiji Allah ya bata lafiya.
Amin mama.
Kai kuma da kake kula da ita, Ubangiji Allah ya jibanci al'amuranka na yau da kullum. Allah ya baku ikon zaman lafiya kuma ka ci gaba da taimaka mata.
Amin.
Allah ya baka yanda za ka yi da ita.
Amin mama. Amin.
Abin tausayi.
Yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa.
Wow. Kai, amma gaskiya gidan nan yayi matuƙar kyau sosai da sosai, masha Allah. Dama kai yake a zahiri?
Ai kin san me ma? Dan ma mun yi wa gidan shiga sauri ne, amma ba haka na so mu shiga gidan ba wallahi, dan akwai abubuwan da yawa da nake so zan caccanza.
A'a. To ai ni ban ga wani abun canzawa a gidan nan ba. Rayuwa dai daga ni sai kai masoyi, ai ta ishe mu.
A bai ishe mu ba, dan ba mu kaɗai za mu zauna a gidan ba.
Ban gane ba mu kaɗai za mu zauna a gidan nan ba masoyi, me kake nufi?
Da ni da mahaifiyata za mu zauna.
Ikon Allah.
Na yi mata alƙawari, na ci alwashin duk ran da Allah ya da ni garin nan, to sai ta baro gidan wancan tsohon najarin ta dawo nan ta zauna tare da ni.
Kai masoyi, yanzu dan Allah momi tana zaune a gidan mijinta lafiya ƙalau, na me kuma zaka ɗauko ta saboda ka dawo nan garin ka dawo da ita gidanka?
To amma ke tambaye ki, waye gaya miki cewa zaman lafiya take a gidan mijin nan? Kawai fa wallahi kawai tana zaman haƙuri ne, ba yadda za ta yi, tana zaman kaddara.
To masoyi, ai dama tsakanin mata da miji sai Ubangiji, dole zama sai ana yi ana haƙuri. Kuma yanzu ka dawo da ita nan, 'ya'yanta kuma su yaya ke?
Jimana jimana Fadila, ni wannan gidan abin da ne niyya dama a raina shine ba zai yi ina nan gidan A zaune ni kaɗai, mahaifiyata tana gidan wani banzan tsoho a tana shan wahala ba. Da ita zan zauna in ke ba za ki iya zama da ita ba. Kin ga hanya nan yanzu fa muka shigo gidan nan tare da ke. Za ki iya turun nan ki gaba, Allah ya ba da sa'a.
Wai kai me yasa masoyi kullum zuciyarka ƙara gaba yake ba zai dinga sauka ba ne? Haba dan Allah.
Na ce mahaifiyata, mahaifiyata in na ke yanzu misali ma in na ce ba zan zauna da mahaifiyata ba, ke dan Allah ba za ki ce ba daidai ba ne?
Ni fa ban ce ka zauna da ita ba.
To ai abin da kike nufi kenan.
A'a, gidan miji fa yafi mata nan masoyi, ba wai ina nufin ba zan zauna da ita ba.
Amma mijin ai ukuba yake ba ta, wahalar da ita yake ci mata mutunci yake, me yasa zan bar ta a gidan da ake wulaƙanta mahaifiyata saboda me?
Ni fa ba haka nake nufi ba masoyi, ba wai bana son zama da mama ne, kawai na ga za a ɗauke ta a cikin 'ya'yanta ne, amma kai haƙuri, Allah ya kawo su lafiya.
Amin.
A ɗauko ta, ta haƙuri.
An duba ki ga me da me ya kamata a nema a dan fara kawowa. Dan na yi waya a kawo kayan abinci da sauransu.
To ai dole da kai ramu shiga ciki ka nunnuna mun ko ina. Ni fa baƙuwa ce a gidan.
To yanzu na fita daga gidan nan kenan ba za ki shiga ko ina da ko ina ba.
Ni fa ba haka nake nufi ba, kawai yau na ce saboda yau ɗin ma yau na shigo. Masoyi ka rage wannan zuciya.
Tashi mu je dai ki ga ko ina da ko ina, taso. Mama, ya kika gidan nan?
Kai, alhamdulillah Jabir, gida ya yi kyau. Jabir, yanzu duk wannan gidan naka ne?
Wallahi dai gashi dai Allah ya nufa.
Kai, alhamdulillah. Maimuna, kai sai godiya. Ki duba ki ga har da bene. Kai, alhamdulillah Jabir.
Na'am.
Gida ya yi kyau, Allah ya yi albarka.
Amin ya rabbil alamin.
Wai ma tukuna na ce ina mata gidan ne?
Eh, ina ga ta shiga maƙotanmu da yake kin san shi maƙotan namu shi na tura kuɗin ya biya kuɗin gidan.
Alhamdulillah. Masha Allah, Allah ya kawo sanyin guri. Kai.
Sanyi. Ga nan AC.
Ke dai bari. Ai ko gwanin sanyi.
Amma mama, saboda kafafuwa ke baki a Hausa ban bene ba. Ga ɗaki can.
To.
Ke kuma ko ɗakin sama akwai ɗakin ɗaki a sama ko kuma a wannan ɗakin. Ji ko? Sai ki zaɓi wanda ya
Sai Maimuna, sabuwar duniya. Kai wallahi talla alhamdulillah, Allah ya kawo sanyin waje.
Amin ya rabbi.
Allah haɗa kawunan ku da matarka.
Amin ya rabbi.
Ke sanyin nan.
Baki ji ba?
La ilaha illallah. Ina Malam Musa?
Yana ta a zafi da mahuci.
Abbanki. Abbanki. Ya kore mu kuta har da yar taki ma duk na ban miki. Duniya sabuwa.
Wallahi.
Alhamdulillah, haihuwa mai rana.
Wani hanin ga Allah. Baiwa.
Inda Allah ya taimake ni duk 'ya'yan ba a gidan shi na haifa ba. Da haka zai haɗa mu ya takure mu. To yanzu ya zai da wannan tunda ba nashi ba ne. Kai dai bari ɗan nan. Allah ya albarka.
Amin ya rabbi mama.
Je ki lalle ka hau saman nan. Taka maza. Tafi a hankali.
Ba hankali fa.
Eh.
To yaya?
Malam, barka da zuwa.
Oh, barka ka dai.
Ya hanya?
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Madalla.
A tun lokacin da kawuna ya gaya min cewa za ka zo, nake ta tsammanin jiran zuwanka, to kuma Allah bai yi ba sai yanzu kenan aka samu damar zuwa.
To dama shi wannan bawan Allah da muka yi magana shi kawunka ne?
Eh, kawuna ne, yayin mahaifiyata ne.
To alhamdulillah. To yanzu ina ita mai lalurar?
Eh, tana ciki.
To wallahi ba dan abubuwa sun mun yawa ba. Tun sanda muka yi magana shi na fuskanci mutumin kirki ne. Da tun a ranar zan zo.
Gaskiya ne.
Amma abubuwa ne sun yawa, ga wannan ga wancan ga wancan.
Gaskiya ne aka gama kalla. Daman kowa yanayin ku, duk wanda ya kalle ku ya san cewa lallai lallai kuna da abubuwa da yawa saboda na taimakon jama'a. Eh, ba lallai a same ku a koda yaushe ba, amma yanzu ma muna godiya.
To yanzu abin da za a yi.
Na'am.
A je a zo da mai lalurar mu ganta.
Shikenan malam.
Insha Allah.
Yawwa. Zainab, zauna. Ka ganta nan mara ita ce mara lafiya.
Na gani. Ba sai ka matsa mata ba, kar ka tsorata ta. Za ta zauna da izinin Allah.
Shikenan malam.
Zainab, zauna.
Lalurar ta ɗan daɗe amma ba sosai ba, za a yi wata 6.
To shi me musabbabin samun lalura tata?
To, ni dai bana ce ba. Tun bayan dai da aka ce za a yi bikin nan dai ake ta samun matsala, kuma bayan an yi dai gashi nan abubuwan suka zama haka.
To kun je wasu wurare ne neman magani ko kuwa?
Kai malam, ai ba ma a tunawa. Yawon da muka yi, Allah kaɗai shi ya san irin yawon da muka yi. Ya yi yawo ba adadi, mahaifinta ya yi yawo babu adadi. Shi kanshi wannan kawun nawa da ya nemo ka, in ka ga yawon da aka sha. Sai dai illa masha Allah.
Ka san shi dama Allah shi yake saukar da lalura kuma shi ne ke yaye ta. Sanda ya ga dama ya saukar da ita kuma sanda ya ga dama ya yaye ta.
Wannan haka yake aka.
Babu wanda isa ya ce dan me aka yi haka.
Gaskiya ne wannan.
To in Allah ya so yarda, mu ba muke ba da sauƙi ba, Allah shi ne ba da sauƙi. Amma za mu yi addu'a mu roƙi Allah ya ba da sauƙin. In Allah ya yarda.
Allah ya amsa mana.
Yanzu ta yana za ka daga hannu mu roƙi Ubangiji subhanahu wataala. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ahadan samadan lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa huwa samiul alim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa la ya'uduhu hifzuhuma wa la ya'uduhu hifzuhuma huwa al-aliyyul azim. La ilaha illa huwa samiul alim. La ilaha illa huwa qabla kulli shay'in wa la ilaha illa huwa ba'da kulli shay'in wa la ilaha illa huwa kulli shay'in. La ilaha illa huwa al-haqqul mubin. La ilaha illa Allah qabla kulli shay'in wa la ilaha illa Allah ba'da kulli shay'in.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
A'a, sannu, sannu.
Yaya haka?
Allah so.
Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje. Muna da wata kyauta da Allah tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe. Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki Ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki zaka samu biyan buƙata da ikon Allah.
Yes, El Rufa'i Data Link.
Da El Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet.
Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi, maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link, ɗaya tamkar da dubu.
Sa. Wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma?
Yes, El Rufa'i Data Link.
Sa, ƙwarai kuwa, El Rufa'i Data Link shine na ɗaya.
To, daman da El Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka bani a baya?
Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya.
Shi yasa a kowane lokaci zaki riƙa gani na cikin farin ciki.
Tare da walwala.
Wani abun ban sha'awa da datar El Rufa'i Data Link, da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200.
El Rufa'i Data Link.
Shi ne na ɗaya.
Mu ne gangariya data lamba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad, me ya same ni?
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Jikina wari yake yi, gashi na. Me yasa ban da ɗan kwali?
Zainab, waye ni?
Ahmad ne.
Alhamdulillah. Malam, alhamdulillah.
Alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dama Allah shike da ƙarfi, shike da iko, shike da hikima, shike da dabara, shike da sauƙi, shine ke da afuwa. To Allah ya yi, Ubangiji Allah ya ƙara mana afuwa. Sai a ci gaba da mata addu'a, kuma zan dan baka addu'o'i wanda zaka da tofa ruwa ana bata tana sha.
La hawla wala quwwata illa billahi.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Mami, sannu da hutawa.
Yawwa.
Eh, Maimuna na ce da Allah mu je mana ki ɗan taya ni wanke-wanke.
Ke? Ni zan miki wanke-wanke? Ke baki iya wanke-wanken ba ne? Za ki ce ni na miki?
A'a. Ba zancen ban iya ba ai, tunda kika gani a gidan miji ai kin san ke ma dole na iya aiki. Kawai dai abubuwan ne sun min yawa. Gani na yi kina zaune babu abin da kike yi, to da zaman da kike kawai gwanda mu je ki taya ni, ko ba haka ba?
Haba Fadila, kamar ya tana zaune ba abin da take yi. Ya yarinya tana zaune tana huta, baki ga waya ce a hannunta take yan danne dannenta ba? Kya ce ba abin da take yi? To bari ki ji, ba zuwa ta taya ki aiki ba, aikin gidan miji aikin matar gida ne, ki aikin ki yawa, mu ba yan aiki ba ne.
Ki haƙuri Momi, na ɗauka ba laifi ba ne dan na ce Maimuna ta taya ni aiki. Sannan kuma na ga rana ta yi ne sosai da sosai, kuma akwai aiki da yawa wanda ban yi ba. Shi ne nake so dama ta taimaka min. Amma tunda na ga ranki ya ɓaci, ki haƙuri, insha Allahu ba zan ƙara cewa ta taya ni aiki ba.
Kin ga wannan matsalar ki ce. Me yasa kika zauna kika bari har ranar ta yi? Za ki zo ki ce tana zaune ba ta komai. Wato kina nema ki mai da mu wasu ci ma zaune kenan a gidan ko?
To shikenan. Mami, ki haƙuri, insha Allahu zan kiyaye, ba zan sake sa ta aiki ba in Allah ya yarda.
Lalle ma yarinyar nan. Wai ni za ta sa aiki? Ke?
Kin ga, bari ki ji abin da zan gaya miki. Wannan yarinyar sai na gyara mata zama a cikin gidan nan. Saboda nema take ta mai da mu wasu ci ma zaune. Tunda ta fara cewa ki zo ki kama mata aiki. Wata rana ni ma za ta iya ce min ga wani aikin in zo in mata.
Allah ya sauwaƙe. Haba dai Umma. Ai ko wallahi da na koya mata hankali a cikin gidan nan. Ta saka ki aiki? Ta isa?
Gida dai gidan ɗan uwanki ne.
Kuma zama daram. Da busasshen jiki ai ta yana aiki. Ke ki ji mutuwar aure hauka ne?
Wannan waye?
Me yasa kake min irin wannan kallon?
Kawai san ki ne kullum yake ƙara shiga cikin zuciyata. Na rasa me yayi sirrin. Me sirrin ne wai?
Kai ne sirrin mana.
Alhamdulillah.
Ke Maimuna? Ɗazu ko Dije ta kira ni. Ai in gaya miki take bani labarin akwai wani gawurtaccen boka. Aikinsa kamar yankan wuƙa, ma'ana gamo da kasawa.
Ni fa Umma, duk wani aikin da ba kawar min da Zainab za a yi ba daga doron ƙasar nan, ba na buƙatan shi. Don kwata-kwata ba na buƙatan in ganta a raye.
Gaskiya ne wannan, to amma Dijan ta tabbatar min da cewa shi wannan bokan ba irin aikin da baya yi, duk abin da aka sa shi yana yi.
To Umma, in dai zai iya kawar mana da ita ba matsala, sai mu ji. Amma dai idan har ba zai iya kawar mana da ita ba, to ba mu da lokacin jira, sai mu ƙara gaba.
A'a, ba matsala, wannan zai yi wannan aikin. Kawai yanzu abin da ya kamace mu, kawai mu tanaji kuɗi sai mu kama hanya mu tafi.
Amma Momi, kin san illar zuwa wajen boka kuwa? Marasa imani ne da mushrikai su kaɗai suke alaƙanta kansu da bokaye.
To, wata sabuwa. Iko sai Allah. Ke? Me kike nufi kenan? Kina nufin mu ne mushrikan kuma marasa imani?
A'a, Momi, ba haka nake nufi ba. Kawai dai na ga kun yi maganan da bai dace ba ne, kuma a tunanina mun zama ɗaya. To ya kamata idan gaskiya ta zo mutum ya faɗe ta.
Ke? Uwata kike gaya ma wannan maganar?
Gani na in gaskiya ta zo a faɗe ta, sannan kuma Momi, ai ba girman ku ba ne wannan.
Ke uwarki ba ta zuwa gurin bokayen ne? Da za ki zo ki samu a gaba kina mana wa'azi?
Ai ni uwata ba ta raye ma, balantana ta je wajen boka. Sannan ko da take raye ban taɓa ji ta furta da bakinta za ta je wajen boka ba.
Ba shakka. To mu za mu je. Na ce miki mu za mu je. Kuma bari ki ji, ina so in gargaɗe ki daga yau, daga rana mai kamar ta yau, idan muna magana kika ƙara saka mana baki a ciki, za ki ga irin ɗanyen hukuncin da zan yanke miki a cikin gidan nan. Fita daga ido na a rufe, ki kuma kiyaye ni, domin ni ba sa'ar ki bace.
Ki haƙuri Momi, insha Allahu haka ba zai ƙara kasancewa ba. In Allah da idan kuna zance ba zan sake sa bakina a ciki ba. Ki haƙuri.
To bari ki ji in gaya miki, ba ni ba ko Maimuna da kike ganin ta nan ba sa'ar ki bace, domin na fuskanci na ga kanki yana rawa, kanki yana wani hayaki hayaki, to ki shiga taitayinki. Da sannu za ki gane ko musu wane ne, kuma za mu gyara miki zama a cikin wannan gidan.
Ki haƙuri Momi, gani na yi mun zama ɗaya. Sannan kuma bai kamata a ce wani ya kuskure ana tare ba a gyara masa ba.
Kuskure? Uwata kike cewa ta yi kuskure a gabanta? Umma, dan Allah dan Annabi ki ƙyale ni in tafka wa yarinyar nan mari a cikin gidan nan.
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sada Soft. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Soft shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Soft kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mummy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soft mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soft mu ne jagaba. Sai kun zo.
Idan ka shirya tafiya da gurguwar dabara, za ka tsinci kanka a tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima.
Ga mu fari yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data ta ƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka.
Ga amaryan Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi, data taƙi.
CV na nake so in tura kuma saura 'yan mintuna amma data taƙi.
Inna lillahi wa
Kai, kana ji na?
Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko zaka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka?
Ba damuwa. Ku yi searching, za ku ga Makama, sai ku sa number 22335677.
7 77.
77 kun ƙarshen.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura yanzu.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Naga sabis bai da ƙarfi anan amma ka samu data.
YBS data kenan. A bar dogaro ga kuma sauri.
YBS.
Mu yi mu'amala da YBS data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Ku yi haƙuri, ga bakanike an kawo.
YBS Data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com ko kuma ku neme mu akan waɗannan lambobi kamar haka.